أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan ta wannan shekara ta hijira ta 1441, wanda ta yi daidai da ranar 27 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 4 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da shi da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya, ya yaye musu da sauran garuruwa baki ɗaya wannan annoba. A yau za mu tashi insha Allah aya ta 15 a cikin surar da muke karantawa, wato suratul Hajj, suratul millatil Ibrahimiyya, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kirata rahmatullahi alaihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله لا يهدي
وأن
وأن الله يهدي من يريد.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah, wanda duk ya kasance yana tsammanin Allah ba zai taimake shi ba, shine annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fi dunya wal akhirah, a nan duniya da kuma lahira, falyamdud bi sababin, to ya miƙa wuya, wato ya miƙa igiya ila sama'i, ya zuwa ga sama, wato shine ya zuwa ga rufin ɗakinsa, ya ɗaure rufin ɗakin nasa da wannan igiya, sannan ya rataya ta a jikin wuyansa. Thumma liyaqta, sannan ya yanke wannan igiyar. Falyanzur, to ya duba ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghith, ya duba ya tunani ya gani kaidinsa, shirinsa da tanadinsa da yake yi zai tafiyar da abin da yake makurar fushi yake ji na makurar fushi a cikin zuciyarsa akan taimakon da Allah yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan uslubi ne na balaga na Alkur'ani, wato kamar yadda ake ce ma, kamar yadda akan ce, wato Larabawa sukan ce mut bi ghairi, kuma suka ce dunakal habl fahtaniq, dunakal habl fahtaniq bihi ghaizan, ga kanan ga kanan ga igiya nan, wato ka rataye kanka dan bakin ciki, wato abin da kake nema ba za ka samu ba sai dai ka mutu da bakin ciki. Wato sai dai ku mutu, duk wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, sai dai ya kashe kansa dan bakin ciki, dan ku Allah ba zai, dan ku Allah sai ya taimake shi. To wannan ayar ishara ce, mauqi'inta ya kawo wato nau'i na sa'insa tsakanin malaman tafsiri. A me mauqi'inta, me munasabar kawo ta? Abin da yake zahiri shine ayar munasabarta shine ta buɗe da bayanin daga cikin mutane waɗanda suke jayayya akan sha'anin Allah, jayayya ta ƙarya don su wato rushe hasken addini, Don su yaƙi da, wato don su buce hasken addinin musulunci, don kada addinin musulunci ya yaɗu, don kada mutane su karɓi addinin musulunci. Daga wanda yake mujadalar ba da ilimi ba, yana bin waɗansu, yana bin shugabannin bata, da kuma wanda yake mujadalar a matsayinsa na shugaban ƙasa batar, su ne sunfi na biyu ko kamar yadda muka gani jiya, da kuma wanda yake yana bauta ma Allah rabi da rabi, bai riga ya shiga ga baki ɗaya ba. Dukkaninsu masu kaidi ne ga addini, yaƙi suke da addini. To duk wanda yake tsammani daga cikinsu cewar Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to gashi ga wannan, wato ya mutu da fushinsa, domin Allah ba zai gushe ba yana taimakon annabinsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Domin Allah, kamar yadda Allah ya ce, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, ma'ana ya hukunta hukunci na kaddara. Wato kamar yadda Allah ya hukunta cewa rana tana fitowa daga gabas ta faɗi a yamma, wannan amur ne qadari, umarni ne na kaddara. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'aghlibanna, ya rubuta shi ya kaddara, wallahi ni ne zan yi rinjaye da ni da manzannina. To saboda haka ku abin da ku Allah ya riga ya kaddara shi, to babu mai iya, la mubaddali kalimati, babu mai canza kalmomin Allah. Abinda kalmomin Allah na kaddara, umarnin Allah na kaddara, babu mai canza shi. Kamar yadda ajalin mutum ba zai canza ba, da arzikin da Allah ya rubuta masa ba zai canza ba, haka dukkan sauran maganganun Allah waɗanda suke na kaddara ne ba za su canza ba. Amma ba za ka san su ba sai abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa abin da ya kaddara ne, kamar yadda ya rubuta ya faɗa a nan, kamar yadda muka gani a farkon sura, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu. Wannan kalma ce ta kaddarar Allah, ya wajabta ya kaddara akan shaidan cewa duk wanda ya bi shi zai batar da shi. Kuma a can din a ƙarshen suratul Mujadila, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. To wannan shi ma rubutu ne na kaddara. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce a ƙarshen suratul Safat, inna lanansuru rusulana walladhina afwan, a cikin suratul Ghafir, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu haƙiƙa za mu taimaki manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar da masu shaida za su tashi a gaban Allah, shine ranar alkiyama da annabawa za su tashi su shaida ga cewa sun isar da sako. To wannan fuska ɗaya kenan ta tafsiri. Akwai kuma wannan shine a bisa fassarar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da Mujahid da Suddi daga cikin malaman tafsiri. Akwai tafsirin Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam daga cikin wato malaman tafsiri na Madina, wanda Imam Malik yana yawan ɗaukan ilimin tafsiri daga gare shi. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ya fassara ayar da cewar wanda duk yake tsammanin Allah ba zai taimake shi ba don ya shiga musulunci a rayuwar duniya da kuma a lahira. Wato kaga abin yana koma ya zuwa ga mai bauta ma Allah rabi da rabi. Idan alheri ya same shi sai ya nutsu, in sharri ya same shi sai ya koma kan addinin da. To ka gani yana tsammanin cewar in yi addinin gaskiya Allah ba zai taimake shi ba, domin gashi ya yi bai samu biyan bukatarsa ba. To sai Allah ya ce wanda duk ya kasance yana tsammanin cewa Allah ba zai taimake shi ba, shi mai wannan tsammanin a rayuwar duniya da kuma a lahira, to ya miƙa ya zuwa ga sama, wato ya miƙa da igiya zuwa ga sama, wato ya sami igiya da za ta kai shi zuwa sama, domin a can nasarar take saukowa. In ya je sama falyaqta, sai ya yanke nasarar kar ta zo masa ɗin. Ya gani cewa idan ya haka wannan zai tafi da wato maƙurar fushin da yake ji a cikin zuciyarsa. Wato ma'ana baka da iko ka canza kaddara Allah, baka da iko da zaka kai ya zuwa ga inda sultanin Allah yake, balle ka canza hukuncin Allah jalla wa'ala. To wannan shine tafsirin Zaid ibn Aslam. Amma tafsirin farko shine na Ibn Abbas, kuma ya fi dacewa da maudu'in surar, wanda yake surar ta zo daga cikin maudu'in wannan sura shine bayanin wato a cewar Allah Maɗaukakin sarki zai ba da izini, ya ba da izini a cikin wannan surar ga musulmi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su yaƙi domin kare kansu. Kuma shi wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne, mai cikakken iko ne akan ba su nasara. To daga cikin abin da zai nuna maka Abinda Allah yake cewa falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghib, ya duba ya gani kaidinsa shi wannan kafiri da yake tsammanin Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, a bisa wannan tafsiri wanda yake shine mafi rinjaye. Tanadin da yayi ya duba ya gani zai gusar da fushinsa, zai hana shi fushin da yake ji, wato ma'ana Allah zai daina taimakon annabinsa, abinda zai so kenan ko? To ba zai taba samun wannan ba. Kuma ka duba ka gani ina waɗanda suka yi irin wannan kaidin, ina Abu Jahal. Yau za ka ji kan cewa akwai wata millata Abu Jahal, ko a ce millatu An-Nadr ibn al-Harith, ko millatu Huyay ibn Akhtab, ko addinin wani daga cikin makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka isa matuƙa wajen sa'ayi da ƙoƙari domin bice hasken addinin musulunci. Amma me yayi saura? Addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai yayi saura. Ba a samu wani kuma wanda ya fito da wani addini ba bayan sa, kamar yanda Allah ya ce masa, ya ce shine cikamakin annabawa, ya zamanto haka. Saboda haka waƙi kaga yana shaida wannan kan cewa lallai Allah madaukakin sarki mai taimakon sa ne sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da lahira, wanda kuma duk yake tsammanin Allah ba zai taimake shi ba, zai taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to sai dai wato ya makura kansa dan fushi, domin ba zai canza abin da yake rubutun Allah ne na kudura ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat. To kamar yadda muka saukar da Alkur'ani ɗin nan, kamar yadda muka saukar da waɗannan ayoyin a farkon wannan sura, wanda ayoyi ne da suka kunci, kamar yadda muka saukar da waɗannan ayoyi a to haka nan muka saukar da shi a kalin kasancewarsa ayoyi mabayyana, ayoyi masu isa matuƙa wajen bayyana, wato zahirai a bayyana suke. Wannan hali ne, wato haka ayoyin Alkur'ani suke, babu wani rintsi a cikinsu, babu wani rashin ganewa. A cikin wannan akwai kirari daga Allah akan abin da ya faɗa a cikin farkon wannan sura. Domin in ka tsaya ka duba, an yi wato ayar surar ta buɗe ne da wa'azi, ta buɗe ne da gargaɗi, ta buɗe ne da bayanin abin da mutane suke buƙata da babu inda za su samu wannan sanin in ba daga Allah ba. Shine wato abin da Allah ya umarni da kuma abin da yake gaban mutane na hisabi. Sannan kuma bayanin ayar Allah, ayoyin Allah da suke nuna cikakken ikonsa akan cewar zai yi tashin alkiyama, shine wajen bayanin sifar halitta da irin fitar da ayoyi da ke cikin yadda halittar ɗan adam take kasancewa tun daga lokacin da aka ɗauki cikinsa har zuwa lokacin da ajalinsa zai zo, in ma bayan ya samu cikar ƙarfinsa, wa in ma kuma bayan ya wuce lokacin cikar ƙarfinsa ya koma ba da kuwatin da'afan wa shaiba, bayan ƙarfi ya samu rauni da kuma wato furfura. Wanda duk wannan bayani ne da kuma yadda kuma yake dangane da ƙasa. To waɗannan bayanai Allah Maɗaukakin sarki yayi kamar yayi kirari ne da ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka wannan bayanin, to haka nan muka saukar da Alkur'ani ayoyi wato waɗanda suke zahirai bayyanannu. Kamar yadda muka faɗi ma'anar aya ita ce wato mai dalala, mai nuni. Wato kowace aya, komai na Alkur'ani yana nuni ne ya zuwa ga wato a ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da hikima daga cikin hikimominsa jalla wa'ala. Wa anna Allah yahdi man yurid. Kuma kamar yanda wato muka bayyana abin nan da ya gabata, kamar wato muka saukar da ayoyi mabayyana, to kuma cewar haka zalika cewa Allah fa shine yake yana shiryar da wanda ya nufin ya shirye shi da shi wannan Alkur'ani. Wato Allah yana shiryar da wanda yake nufi, wanda ya so da Alkur'ani. Wannan ita ce wato hidayar, wato shiriya wadda take ta tawfiqi. Domin shiriya ta farko ita ce wadda take a cikin Alkur'ani, ita ce ta bayani, hidayatu bayan wa hidayatu irshad. Wato Allah ya bayyana komai a cikin Alkur'ani kamar yadda ya bayyana a nan, to haka nan ma Alkur'ani yake ayoyi bayyanannu, da kuma cewar Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Ma'ana tare da kasancewar Alkur'ani ce yake da ayoyi bayyanannu, to wanda Allah ya so ya shirya shine zai ga waɗannan. Shi yasa koyaushe muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici.
Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki shine wanda Allah madaukakin shine ishara da Allah madaukakin sarki yayi ga annabinsa cewa sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda ka so. Wannan shirya ce wadda take a wajen Allah, kuma yana shiryar da wanda ya so. Sai dai kuma Allah jalla wa ala ya ce wanda yake komawa ya zuwa gare shi, wanda yake komawa ya zuwa gare shi ne wanda Allah madaukakin sarki yake shirarwa. Wa anna Allah yahdi man yunib, cewa Allah madaukakin sarki yana shiryar da wanda yake komawa ya zuwa ga Allah. Wanda yake komawa zuwa ga Allah shine wanda yake yadda da kasancewarsa bawan Allah, kuma yake yadda da bukatuwarsa ya zuwa ga Allah. To wannan shine wanda Allah yake shiryar da shi. Amma wanda yake wadatuwa ga barin Allah, yake jin ba shi da buƙata ga Allah, to wannan shine wanda Allah madaukakin sarki wato yake ƙyale shi ga kansa, wanda kuma duk Allah ya ƙyale shi ga kansa to halaka zai yi ya taɓe. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم، إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد.
Na'am, kafin tafsirin wannan ayar wajen wa anna Allah yahdi man yurid, ana kaddara harfu ta'lil wanda aka shafe domin sai da shi ne ma ma'anar ayar za ta fito sosai. Wato kamar yadda muka bayyana ayoyi a wannan sura, haka nan Allah ya saukar da Alkur'ani halin kasancewarsa ayoyi waɗanda suke bayyanannu, domin Allah zai shiryar da wanda ya so. Wato Allah ya saukar da Alkur'ani ne domin ya shiryar da wanda ya so da shi. Ma'ana Alkur'ani shine maɓuɓɓugar shirya. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali kai radiyallahu anhu, duk da an ruwaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai inganta ba, hadisin Tirmidhi na sifanta Alkur'ani, a inda yake cewa wanda duk ya nemi shiriya ba a cikin Alkur'ani ba, to Allah zai batar da shi. Wa man talaba huda fi ghairihi adallahu Allah. Dogon hadisi na Sayyidina Ali da yake cewa yake sifanta Alkur'ani cewa shine labarin abin da ke tsakaninku, labarin abin da ya gabace ku, da labarin abin da zai zo bayan ku, da mai hukunci tsakaninku, wanda duk ya yi hukunci da shi hudiya, za a shiryar da shi, wanda duk ya saba masa daga cikin duk wani jabberi Allah zai karya shi, wanda ya nemi shiriya a wajensa ba a cikinsa ba Allah zai batar da shi. To Allah wato wannan ya nuna wa anna Allah yahdi man yurid wa li anna Allah yahdi man yurid, domin Allah yana shiryar da wanda ya so. Wato ma'ana Alkur'ani kenan shine tafarkin samun shirya. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muminai da ƙungiyoyin kafirci a cikin 'yan adam. Allah ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da kuma waɗanda suke Yahuda, waɗanda suka zama Yahudawa, wasabi'ina da sabi'awa, wan nasara da nasara, wal majusa da majusawa masu bautar wuta, wal ladhina ashraku da waɗanda suka yi shirka, su ne mushrikai. Inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci a tsakaninsu ranar alkiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah wato mahalarci ne, masani ne, mai shaida ne akan dukkan komai, wato komai da ake yi a idansa yake yi, a saninsa. Wannan su ne almilalu sit, wato addinai hanyoyi guda shida, wanda kowannensu yana da'awar cewa shi akan daidai yake. Kowannensu yana da'awar cewa akan daidai yake. In alladhina amanu, wanda suka yi imani su ne muminai. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su ya sanya musu wannan suna, alladhina amanu, wanda a cikin wannan akwai sharufta, akwai daraja da ɗaukaka, yanda aka sa musu suna da abin da ya fi komai izza a gare su shine imani. Domin imanin nan shine ya fi komai izza ga musulmi, wanda a kansa zai iya ba da ransa, zai iya zubar da jininsa a kansa. To Allah ya kira su da wannan suna, innal ladhina amanu, wanda suka ba da gaskiya, walladhina hadu, da kuma Yahudawa. Yahudawa wannan alladhina hadu, haka Allah ya sifanta su, Wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl. Waɗanda suka zamanto Yahudawa, wato su ne akan addinin Annabi Musa. An kira su Yahud daga Yahuda, Yahuda, domin lokacin da wato daular Annabi Sulaiman ta rushe, sai ta kasu kashi biyu. Kashi na farko su ne ƙabilar gidan Yahuda da gidan Binyamin, su sai suka zauna a Urshalim, Baitul Maqdis, suka zauna a nan, suka zamanto suka kirawo daular su Mamlakat Yahuda, wato daular Yahuda, Juda, the Judah Kingdom. Su kuma sauran ƙabilun 10 na ƙabilu Bani Isra'il guda 12 sai suka tafi Babil, suka tafi Babylon, suka je suka kafa a ƙarƙashin ɗaya daga cikin 'ya'yan bawan Annabi Sulaiman, suka kafa daular su a can, suka kafa daular su a can, wadda ita ce Bukhtunassar ya rusa ta, ya karkashe su, ya kwashe su, ya tafi da su, suka ya mayar da su bayi. Sai ya zamanto daular Urshalim ita ta yi saura. To waɗanda suka tsira daga sauran ƙabilun Yahudawa ɗin sai suka dawo suka shiga wannan daular ta Yahuda, sai ake ce musu su ne wato 'yan daular Yahuda. Sai ya zamanto shi ne alamar bin addinin Annabi Musa, shi yasa ake ce musu Yahud. Ba wai ma'anarsa shi ne yanda Allah Maɗaukakin sarki ce a cikin Suratul Araf, Annabi Musa ya ce inna hudna ilaik. Wannan ba ta da alaka da Yahudanci. Ma'ana inna hudna ilaik, inna tubna ilaik, mun duba zuwa gare ka. Ba daga ita aka ɗauko Yahudu ba, an ɗauko Yahud daga intisabinsu, dangantuwarsu ya zuwa ga daular Yahuda. Wai shi yasa ake ce mata, amma asalin kalmar ta Ibriya ce a Biddal, shi yasa ake ce musu Yahud. Amma a Larabci sai ake ce musu, ake ce ma shi babban ɗan Annabi Yaqub Yahuda. Wan Nasara, Nasara jam'u Nasiri ko Nasri, wato wanda ake danganta shi ya zuwa ga Nasira. Nasira shine garin da Sayyidatuna Maryam ta ɗauki cikin Annabi Isa. Daga wannan garin ta tafi tana nufin Baitul Maqdis, sai ta haife shi a hanya a Baitul Laham. To sai Yahudawa suke ce, Bani Isra'il sai suke ce ma Annabi Isa Yasu An-Naziri, An-Nasiri, wato Jesus of Nazarene, Jesus of Nazarene. To daga nan ne aka samu Nasara ake ce musu Nazirin, wato Nazarenes, wato su ne Nasara 'yan Nazira. Wannan garin na Nazira wanda har yanzu yana nan suna ce masa da Turanci Nazareth a cikin Isra'il. To daga nan ne aka samu Nasara. Ba a ɗauki Nasara ba ta zo daga kalmar da aka ce Annabi Isa ya ce mahawariyun man ansari ilallah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Ba shine ishtiqaqin Nasara ba. Ishtiqaqin Nasara daga nasabta kansu ne ya zuwa ga mabiya Annabi Isa annasiri. Annasiri. Kun ga shi yasa wannan yake nuna mana irin wato ɗaukaka da Allah ya bama addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda ba a sanya musu suna da sunan hatta annabin da ya zo da addinin ba, kamar yanda wato Turawa da sukan kirawo musulmi Muhammadans, wato Muhammadans, Muhammadawa, Muhammadawa, haka 'yan Orientalist suke faɗa. Amma yanzu waɗansu suna alfahari da wannan, suna ganin abin nan ne, alhali kuwa Allah shine ce huwa sammakumul muslimina, Allah shine ya sanya muku suna musulmi min qablu, a can al'ummomin da, wa fi hadha, da kuma a cikin wannan al'ummar. Sai Allah ya zaɓan musu, ya zaɓar mana sunan millata Ibrahim. Millata Ibrahim su ne a musulmi. Walakin kana hanifan musliman, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan muslima. To wannan yana daga cikin wato a falala da Allah ya ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasabi'in, as-sabi'in Jam'u sabi, sabi bi ma'ana wato wanda daga saba'a, wanda ya kauce, wanda ya kauce, wato wanda ya kauce daga addinin iyaye da kakanni ya zo da wani sabon addini. Haka suke gaya ma musulmi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka mushrikai suke gaya ma musulmi. Domin kun tuna hadisin Sa'ad ibn Mu'adh ne ko Zubair, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su su je su nemo ruwa. Sai suka je suka samu wata mace mushrika tana ɗauke da salka biyu na ruwa. Sai ta ce ina za mu samu ruwa? Ta ce rabona da ruwa tun wannan sa'ar ta jiya, a can na same shi. Saboda haka kenan kaga in kuna neman ruwa sai kun yi tafiyar wuni da kwana kafin ku samu ruwa. Sai ta ce to ki zo mu tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce wannan wanda ake ce masa sabi'i? Sai ta ce shine dai wanda kike nufin. Ba su ce mata shine ba, tunda sun suka yi haka kaga sun ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna wanda mushrikai ne suke kiran wannan musulmi da shi. Sai ce hadha alladhi huwa alladhi ta'anina, shine dai wanda kike nufin. Sannan suka je da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa a cikin salkar, ya sa sahabbai suka yi alwala, suka sha, suka cika salkarsu, kuma ruwanta yana nan inda yake. Ya ce mata mun rage miki wani abu daga cikin ruwanki? Ya ce a'a. Ya ce to tafi. Sai ta koma wajen mutanen ta ce na dai zo muku daga wajen wanda ya fi kowa iya sihiri, ko kuma daga wajen annabi na gaskiya. Ta ga aya. To haga a shahid suka ce sabi, a hadha alladhi yuqalu lahu sabi, wato wanda ake ce masa sabi'i, saboda su sabi'awa sanannu ne a wajen mushrikan Makka lokacin saukar addinin musulunci. Firka ce wadda take an ta karkata, ta bar dukkan addinai, ta ɗauki wani addini daban wanda ba addinin Farisa ba, ba addinin Yahudu ba, ba addinin Nasara ba. Saboda haka wani addini ne na daban. Wajen fassara su malaman al-milal wal Nihal sun yi saɓani. Waɗansu suka ce a su wato jinsi biyu ne. Akwai hanifawa waɗanda suke akan tauhidi, akwai kuma waɗanda suke su ba akan tauhidi suke ba, suna kan shirka. Saboda haka akwai salihi, akwai wanda ba salihi ba. Kuma suka ƙara waɗannan da cewa su sun yarda da annabawa, kuma sun yarda abu addinin annabawa. A cikin shari'o'insu sun yarda da wankan janaba, sun yarda da wankan haila, kuma sun yarda da aure. Amma wajen aure ba su da iyaka wajen adadin matan da mutum zai aura. Ga abubuwa ne na shari'o'insu wanda Ibn Hazm a cikin Alfisal fil Milal wan Nihal ya faɗa. Kuma Ibn al-Qayyim ma ya kawo maganganun. Waɗansu kuma suka ce a'a, su masu bautar taurari ne waɗanda suka bayyana a bayan Annabi Nuhu, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Ita ce wannan firka. Kuma su ne suka gina wato wurin ɗakunan bauta da surori da sura mutumin tumi na taurarin da suke bauta ma. Suna itikadin kan cewar mutum wato ba zai samu tsarki ba sai idan ya nufi wato tauraro daga cikin taurari, wanda a cikin taurarin nan akwai mutanen, akwai bayin Allah, halittun Allah a ciki, su ne mala'iku waɗanda suke masu ruhi mai tsarki. To idan mutum ya nufi waɗannan taurari da yin nau'i na ibada, to zai samu halaye irin nasa, irin nasu. To sai su ba su waɗannan kyawawan sifofi waɗanda su ne al'iffa, kamewa, shaja'a da jarunta, kamewa da jarunta da kamewa da jarunta da kuma kyauta, da kuma kyauta namanta na hudun, wanda suke faɗa cewa waɗannan su ne asasin sifofin wato kamala, asasin sifofin kamala kenan. To hanyar samun su ba wai hanyar bin a wani wahayi da ya zo ba, hanyar wato kusantar taurari, wato su mala'ikun nan su ne za su yi musu shafa'a wajen Allah, Kan su samu kusanci da shi. Kuma mutum ba zai samu kusanci da shi ba sai ya samu tsarkin rai, wanda tsarkin ran nan zai same shi ne ta hanyar kusantar waɗannan taurari da waɗansu ayyukan bauta da ake a wuraren bautarsu. Kowane tauraro da akwai haikal ɗinsa, ɗakin bautarsa, da irin kuma abubuwan da ake yi na bauta a gare shi. To su ne Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya aiko Annabi Ibrahim, dama a nan suke a Mesopotamia, wato a nan a wajen su Diyaru Bakar, wato tsakanin a Iraq da Syria. A nan suke inda Annabi Ibrahim ya bayyana. To su ne Annabi Ibrahim ya yi musu hujja da gaski da ilimi da su akan rusa bautar wata da bautar rana da bautar taurari. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Al asnam din da suke bauta ma su ne kowane gunki a matsayin wani tauraro ko wata ko rana daga cikin waɗannan tauraron. Su suna da itikadin cewa tauraro yana da tasiri akan ɗan adam. Tauraro yana da tasiri akan halittar ɗan adam. Da haka yanzu irin waɗanda za ka ga suna cewa irin karatun horoscope ɗin nan, kowa ya samu tauraronsa, wannan kunama, wannan zaki, wannan kaza, to in lokaci ya zo lokaci kaza, saboda haka abu kaza zai same shi, wanda dai asasin ilimin taurari. Itikadi ne akan cewa taurari suna da tasiri akan abin da yake gudana a bayan ƙasa, wanda aqidar sabi'awa ce, wanda Allah ya rusa ta da aqidar Annabi Ibrahim, addinul wato alhanifiyyati samha. To su ne jinsi na huɗu. Wal majus, da kuma majusawa. Al majus su ne wato mutanen Farisa, wanda suke itikadin cewar Ubangiji biyu ne, akwai ubangijin alheri, akwai ubangijin sharri, kuma a cikin wato karo da juna suke, a cikin jayayya da juna suke. Shine waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu raddi, ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun fa iyaya farhabun. Allah ya ce kada ku riki ababen bauta guda biyu. Allah abin bauta ne guda ɗaya, don haka ku ji tsoro na. To wannan su ne majus. To kuma suka zamanto firka daban-daban bisa tarihi, suna cancanzawa. Wadda ta fi shahara su ne mabiya Zaradasht, wanda ake ce musu da turanci Zoroastrians. Zoroastrians wanda suke suna nan a Iraq, sun fi yawa a Iran, waɗanda suke a itikadin cewar wato akwai ubangijin alheri, akwai ubangijin sharri. To shi ubangijin alheri sai suka ce masa haske ne, don haka sai suke bautar wuta. Saboda in suka bauta ma wuta, wato sun tabbatar da yadda su da haske, wato shi suke bauta ma, to zai ba su haske. In ya ba su haske sai su tsira daga abubuwan da duhu yake kawowa. To itikadin su kenan su kuma. Walladhina ashraku, da kuma waɗanda suka yi shirka. Su ko wanda suka yi shirka nau'i ne daban-daban. Akwai wanda suka yi shirka da bauta ma a wato sunaye da suka yi. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne da aka kirkira aka samu su. Akwai wanda kuma suke bauta ma mutane, suke bauta ma mala'iku, suke bauta ma annabawa, suke bauta ma aljanu. Masu bauta ma aljanu su ne za ka ga idan mutum ya zo ya sauka a wadi, sai ya yi addu'a ya ce wato a'udhu bi sayyidi hadhal wadi, ina neman tsari da sayyadin wannan wadi, wato aljanin da yake wajen, kar wani abu ya same shi. Shine kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mana da tauhidi, ya ce duk wanda ya zauka a wani masauki ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq sau uku, to babu wani sharri da zai same shi har sai ya bar wannan wadin, har sai ya bar wannan masaukin. To su kuwa sun yi itikadin cewar kowane wadi yana da wato aljaninsa wanda shine abun bauta wanda suke kusanta ya zuwa gare su. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Kuma cewa waɗansu mutane daga cikin mutane, waɗansu daga cikin mutane, mazaje daga cikin mutane suna neman tsari daga waɗansu mazaje daga cikin aljanu. Wannan Sai ya ƙara musu wulaƙanci, wato ya ƙara ma mutanen wulaƙanci, ko kuma ya ƙara ma aljanun jiji da kai da jin izza, tunda su wulaƙantattu ne. Allah ya fifita 'yan adam a kansu, amma ɗan adam in ya zamanto asfalus safilin sai ya bauta ma aljan. Shi yasa zaka ga mai yin wato a ɗan bori, mai zuwa wajen ɗan bori, in ka ga boka a zaka gan shi wulaƙantacce a sifar ɗan, a halittar ɗan adam, ko yayi waɗansu, yayi shafa iri-iri a fuskar tasa, ya sanya waɗansu kaya waɗanda suke babu wani kyau a gare su, saboda duk wani abu na shaidan mummuna ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta wutar ‘yan wuta, wutar wato bishiyar ‘yan wuta, abincin su, ya ce tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, furan wannan bishiyar kamar kawo kan shaidanu ne, wato dan muni, shaidan kansa mummuna ne. To haka in ya samu ɗan adam ya bautar da shi, to haka zai mayar da shi. Kuma wannan aya ne, ku duba ku ga masu bautar shaidan, ku duba ku ga yadda suke, irin waɗanda suke yan secret society ɗin nan, yan cult, da irin shigar da suke yi, da irin kamannin nasu, da irin abubuwan da suke yi. To duk wannan suna daga cikin jinsin walladina ashraku, wato jinsi ne daban-daban. To duk waɗannan a milloli ɗin nan guda shida da aka faɗa, wanda dukkan a sauran addinai duk zaka same su sun koma ya zuwa ga wannan. To inna Allaha yafsilu bainahum, Allah shine zai tantance ya hukunci a tsakaninsu, wato ranar alkiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, Allah mai sani ne akan dukkan komai. Wato ma'ana abin da zai tabbatar da wato wane ne akan gaskiya, bayan bayanin Allah wanda yake ya ba mu muminai, muminai ba sa ko shakka cewa su ne akan gaskiya. Amma wanda yake kowa zai gamsu da muminin da ba muminin ba, to sai Allah ya yi hukunci, sai Allah ya yi hukunci. To nan kun ga ayar nan ta sha bamban da ta Baƙara da ta Ma'ida. Ta Baƙara Allah cewa yi innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya faɗi wanda suka yi imani da Yahudu da Nasara da Sabi'awa, domin waɗannan su ne waɗanda suke da'awar suna da littafi. To waɗannan duk wanda ya yi imani da Allah daga cikinsu da kuma ranar lahira ya yi kyakkyawan aiki, to ladan sai na wajen Allah. Wajen nuna cewar tauhidi shine asalin waɗannan addinai. To duk wanda ya riƙe shi kuma ya aiki nagari, to ya tsira, sawa ko da kuwa wato ba Yahudi ne. To kaga daga cikin imani din nasa da kuma aiki nagari bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine su bi shi, tunda a cikin littafansu an ce zai zo kuma su bi shi. Amma waɗanda suka riga suka wuce, Yahudawa da Nasara waɗanda suka wuce kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kan addinin Annabi Isa. To wanda duk yake akan tauhidi da aiki na gari, to ladan sai na tabbata a gare shi. To kwatankwacin wannan haka dalika ta Ma'ida, ita ma haka ta faɗi waɗannan guda huɗu: innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ma duk domin tabbatar da tauhidi ne, amma nan domin a tabbatar da cewa hukunci na ƙarshe yana wajen Allah jalla wa'ala. To a cikin wannan akwai wato a tabbatar da gaskiyar musulunci, domin musulunci ne yake faɗan haka. Wanda duk zai ce hukunci Allah zai hukunci a tsakaninmu, ya san cewar abin da yake akai gaskiya ne, kuma Allah zai hukunci domin sa. Saboda haka a cikin nan akwai tabbatar da gaskiyar addinin musulunci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Allah ya ce alam tara, Shin baka sani ba ne kai wanda ake zance da kai, anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Allah wanda duk yake cikin sammai da kuma cikin ƙasa yana sujada a gare shi. Washamsu, haka ralikan rana, wal qamaru da wata, wan nujum da taurari, wal jibal da duwar watsu, washajaru da bishiyoyi, wad dawabu da dabbobi, wa kathirun minan nas da kuma da yawa daga cikin mutane duk suna sujada ga Allah, su ne muminai. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, kuma da yawa daga cikin mutane azaba ta cancanta a gare shi, wato saboda su ne kafirai, saboda kafircinsu. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta shi, wato ya tabar da shi, bai yi imani ba, fama lahu min mukrim, to babu wanda zai bashi daraja, ya bashi sa'ada, ya bashi arziki. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so, na wulaƙanta wanda ya so, ya darajta wanda ya so. Wannan tara ɗin ta ilimi ce, wato baka sani ba ne, ai ma'ana wato abu ne wanda yake a bayyane, hatta wato ana ganin cewa abu ne wanda yake zaka gani cewa da sama da ƙasa da duk waɗannan wanda Allah ya ambata duk sujada suke ga Allah. Ai ya kamata ka ga wannan abu ne wanda yake a bayyane yake, shi yasa aka ce alam tara, shin baka gani ba ne? Wato ya kamata saninka ya zamanto kamar sanin wanda ya gani, da cewar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa suna sujada ga Allah. Biyayya suka Allah Maɗaukakin sarki ya ce walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Ga Allah ne kadai duk wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa yake sujada, yana mai biyayya ko yana bisa tilas sai ya yi sujada ga Allah. Shine kowa Allah ya sanya shi akan tsarinsa. Wannan sujadar waɗansu malamai suna fassara ta da cewa shine al-inqiyad, suka fassara ta da wannan ayar ta suratul Baqara, ta suratul Ali Imran. Shine walahu aslama afa ghayra dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Shin wani addinin Allah suke nema? Alhali ko ga Allah ne shi shi kadai waɗanda ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa suke sujada gare shi, suna masu biyayya kuma suna masu bisa tilas, kuma gare shi za a koma, za a mayar da shi. To waɗansu suka fassara sujadan nan da inqiyadi, wato miƙa wuya ga umarnin Allah. Miƙa wuya ga umarnin Allah. Yanzu ka duba ka ga inuwar mutum, ko ka so ko ka ki, yanda Allah ya tsara halitta, inuwar ka haka take a ƙasa, kuma tana tafiya, baka da ikon canza yanda kwanciyarta take. Yadda Allah ya tsara kwanciyarta haka za ta tafi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Da inuwoyinsu ma suna sujada bil ghuduwi wal asal. To suka ce wannan sujada shine wannan inqiyad din ga umarnin Allah, yanda Allah ya fitar da tsarin sa, kowa yana bin tsarin ko kaso ko kaki. Hatta mutum, kai ma kowane mutum yana bin tsarin, yana bin wato tsarin Allah ko ya so ko ya ki, akan abin da yake ba shi da iko akai, kamar yadda jininsa yake gudana, kamar yadda yake numfashi, kamar yadda yake tafiya, kamar yadda yake tunani, kamar bukatuwarsa ga cin abinci, kamar bukatuwarsa ga bayan gida. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke tsari ne na Allah, biological laws da physical laws, wanda Allah ya sanya shi dole sai ya bi shi. To waɗansu sun fassara wannan da shi ne ake nufi. Waɗansu kuma suka ce a'a, sujada ce haƙiƙatan, sujada ce ta haƙiƙa, shine rusunawa, sai dai kowa da irin sujadar da yake yi. Dalilin kuma wannan ƙaulin shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane. Inda a ce in ƙiyadi ne, wato miƙa wuya ga Allah a ko da kaso ko kaki a bisa ƙa'idodin halittar Allah, to haka za a ce dukkan mutane ma sun yi sujada ga Allah da wannan itibarin, ko ba haka ba? To amma da aka ce da yawa daga cikin mutane, ana nufin muminai waɗanda suka yi zaɓi wato su rusuna su yi sujada ya zuwa ga Allah. To kaga nan aka faɗi wanda ke cikin abin da waɗanda ke cikin sammai su ne mala'iku da halittun da Allah ne kaɗai ya sani. Allah ne kaɗai ya san su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu bigiran ɗani guda a cikin sama, shine tsakanin wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan, face akwai mala'ika yana tsaye ko yana ruku'u ko yana sujada. Halittun Allah.
A sama kenan, da kuma sauran halittu daban da babu wanda Allah maɗaukakin babu wanda ya san su sai Allah. Tunda an ce banda waɗansu sun fassara cewa banda mala'iku akwai waɗansu halittar, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma yaqumu ruh wal mala'ika. Sun fassara ar-ruh din wani jinsin halitta ne ba daga cikin mala'ika ba, kamar yadda ya zo daga Ibn Abbas, duk da yake as-sahih ana nufin mala'ika Jibril. To amma dai waɗanda ke cikin sama, wato da halittun Allah da kuma alamul arwah, rayuka wanda ke cikin sama, kaga daga ciki ai hadda rayukan annabawa, tunda annabawa ruhinsu yana sama, da shuhada ruhinsu yana sama. To dukkaninsu suna sujada ga Allah, da wanda ke cikin ƙasa, duk wanda ke cikin ƙasa suna sujada ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana tasbihi da godiyar Allah. Da rana, ya rana take sujada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kullum in za ta fito sai ta nemi izinin Allah, sai ta yi sujada, sannan ta nemi izinin Allah ta hudo ko kar ta hudo, sannan a yi mata izini sannan ta hudo. Wannan kullum kowane dare. Ya abin yake a hakikatan wannan ba za mu sani ba, amma gashi Allah yana cewa alamtar, wato kamar abu ne wanda yake ya kamata ka gan shi, wato ka san shi, saboda ba da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda baya ƙarya. Da wata da kuma taurari. To a cikin wannan akwai raddi akan waɗanda suke cewa taurari suna da tasiri, domin da suna da tasiri da ba za su zamanto ababen wato a biyai, ababen masu sujada ga Allah ba, masu miƙa wuya ga Allah. Inda tauraro shine yake da tasiri akan halitta, akan abin da ke gudana a cikin halitta. Tauraro shine idan ya fada wani waje za a yi ruwa mai mamako. Tauraron ka shine in ya fada wani waje idan ka tashi a lokacin ka nemi arziki ko ka nemi mulki za ka samu, kamar yadda masu ilimin taurari suke gaya wa mutane. To da haka ne da bai zamanto shi kansa mai sujada ga Allah ba. Shi yasa Sheikhul Islam da aka yi masa tambaya akan cewar menene maganar malamai akan waɗanda suke cewa wato taurari suna da tasiri, kuma sanin wato a masaukansu shine zai sa mutum ya san abin da zai zo masa na alheri ko na sharri, wato ya san ilimin gaibu ta wannan hanyar. Shine ya kawo wannan ayar, ya ce dalilin wannan Allah ya kawo wannan ayar domin ya raddi ga waɗanda suke da wannan itikadin wanda jinsin addinin sabi'awa ne. To tunda an ambaci sabi'awa a nan sai aka kawo wannan ayar don a nuna raddi ga addinin da suke cewa taurari suna da tasiri akan abin da yake gudana a bayan ƙasa. Su taurari, ilimin taurari ya tsaya ne kawai akan a san jihar tafiya, ka san kutubi, ka san wannan tauraron a wannan lokaci ga inda yake, don ka gano ƙibla, don ka gano hanyar tafiya. Captains ɗin jirgin ruwa da haka suke kafin a yi wato compass da satellites da ake amfani da su wanda ake gano jiha da shi, kafin a yi wannan duk suna dogara ne ga taurari. Shi kansa GPS yanzu da ake yi, wanda ake amfani da satellite, GPS Global Positioning System, wanda ake amfani, wanda ake sashi a cikin wayoyi, wanda duk jirage na jiragen sama da motoci ma yanzu ka san in kana so in ka sa in wayarka tana da GPS, idan baka taba zuwa gari ba, kana zuwa ka sanya address din waje, sai kawai ya rinka ce maka bunan bucan bunan bucan, kai kuma kamar dolo kana tafiya kana bin abin nan mashin, kana bin waya, ko tunani baka yi da kwakwalwarka. To asali sun samo shi ne daga wabin najmi hum yahtadun, da tauraro kuma suke shiryawa. To ilimin tauraro da za a shirya zuwa da shi, to Allah madaukakin sarki ya ba da izinin ai wannan ilimi. Haka ilimin tauraro da za a san lokaci da shi, a yi amfani da shi don sanin lokaci, babu laifi ai. Amma ilimin taurari wanda za a yi amfani da shi domin a san abin da zai faru a bayan ƙasa, ko a san tasirin taurari akan abin da yake gudana a bayan ƙasa, to wannan shine haramun, domin yana daga cikin wato yana daga cikin da'awar sanin gaib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan faqad man ata arrafan lam tuqbalu lahu salatun 40 laila, wanda duk ya zo wajen wanda yake da'awar sanin gaibu ba za a karɓa masa sallah ta kwana 40 ba. In ku ya gaskata shi ma, to faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafir da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan aka ambaci duwar watsu, dan waɗansu suna bauta ma dutse, dutsen Kwatarkwashi, dutsen Dala, datsin Burbura, a nan take mutane suna bauta ma dutsen Goron Dutse. Duk wani dutse za ka ga yawanci da yake a nan aljanu suke zama.
To a nan wajen suke zama da shi hedikwatar bautar su. To su kansu duwatsun sujada suke ga Allah. Washajaru, da bishiyoyi, su ma duk sujada suke ga Allah, hatta kuka, hatta tsamiya, domin kuka da tsamiya ana cewa su ne an canfa su. To hassu dukkan wata bishiya, dukkaninsu sujada suke ga Allah. Wadda wabu, da dabbobi masu bauta magada a kada, shi yasa aka keɓance su da ambato, don saboda waɗanda suke bautan dabbobi ba Allah ba, to dukkanin sujada suke ga Allah. Wannan fa Allah ne yake faɗa, shi ya halitta nan, kuma shi ya san wannan, kuma yake cewa ba ku gani ba. Ma'ana da Allah zai yaye muku hijabi za ku gani, amma ya gaya muku don shi mai gaskiya, don wanda ya kawo muku alkur'ani mai gaskiya ne, abin gaskatawa, ya faɗa. Da yawa kuma daga cikin mutane su ne muminai. To menene ƙarin sujadar da su suke yi mutane? Sujadar su ta fi sujadar sauran halittar, shine su sanya wato abin da ya fi komai izza a jikin mutum shine fuskarsa da goshinsa, ya sanya ta a ƙasa, shine matuƙar kaskanci ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin da bawa yake kasancewa daga ubangijinsa alhali yana cikin sujada, alhali yana cikin sujada. To sujadar kathirun minan nas ta sha bamban da sujadar sauran waɗannan halittun, da cewar tana da wannan sifa. A wa kathirun haqqa alaihi al'azab, kuma da yawa daga cikin mutane wato azaba ta tabbata a kansa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya wulaƙanta shi to babu mai yi masa, babu mai girmama shi, babu mai bashi sa'ada. Wato shi ɗaukaka da kishiyarsa abu ne wanda yake daga Allah. Kuma in Allah ya wulaƙanta mutum duk inda ka so, kamar yadda Allah ya ce ne fa malahu min mukrim, babu wanda zai ba su girma. Kaza da zaka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, da zaka batar da abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya ba za ka haɗa zukatansu ba akan su haɗu wajen sanka da biyayya gare ka da haɗuwa gare ka. Allah ne ya yi wannan, ya haɗa zukatan muminai suka zamanto ‘yan uwan juna, ba wanda zai iya wannan sai Allah. To haka zalika in Allah ya wulaƙanta mutum ba wanda zai iya girmama shi, ba wanda zai iya bashi daraja. Yasa sai ka ga mutum ɗan siyasa ya zo ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi wai a so shi, wai in ya je sai an so shi ba za a jefe shi ba. Amma su ci kuɗin sannan kuma su ce ba ma yi. Ba yadda zai yi da su. Domin wanda Allah ya wulaƙanta ba wanda zai darajta shi. Kamar yadda kuma wanda Allah ya darajta shi ba wanda zai wulaƙanta, ba wanda isa ya wulaƙanta shi. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, Zainul Abidin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Hussein. Hisham ibn Abdul Malik ya zo Makka lokacin yana yarima mai jiran gado, Crown Prince. Lokacin wansa a Walid bin Abdul Malik shine khalifa. Ya zo zai yi dawafi. Shi da 'yan sanda suna koran mutane don a bashi ya je Hajarul Aswad. Amma sai ya ga Ali ibn al-Husayn yana zuwa daidai Hajarul Aswad, babu ɗan sanda ko ɗaya tare da shi sai a dare. Kowa sai ya tsaya a ƙyale masa Hajarul Aswad ya sumbance shi ya wuce. Babu wanda yake koran mutane, babu 'yan sanda. Ya ga shi ga 'yan sanda ne masa haka sai ce wai wane ne wannan ne? Ya san shi fa, amma dan ya nuna kan cewar a izza ce ta mulki ta ɗebe shi. Shine Faraz daga waɗannan baitocin nasa mashurai, hadha alladhi ta'rifu batha'u wa ta'atahu wal hilmu ya'rifuhu wal baitu wal haramu. Wannan shine wanda wato wannan ƙoramar ta Maka ta san takunsa, hillu wajen Maka ya san shi, ɗakin Allah ma ya san shi, harami ma ya san shi. Hadha ibn Fatimatin in kunta jahiluhu bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Wannan shine dan Fatima in baka san shi ba, da kakansa ne Allah ya kawo cikamakin annabawa. Yawan nan baitocin nasa ne yabo gare shi. To wanda Allah ya darajta baya buƙatar waɗansu wasita, waɗansu abubuwa wanda za su ba shi daraja. To kuma shi Allah jalla wa'ala ba zai ma wani wannan ba sai wanda yake kuma ya fi kowa tawalu, ya fi kowa kaskan da kai. Amma wanda yake jin shi shi ne, to sai Allah ya ƙyale shi da kansa. To kuma an ga a cikin nan Sai mu cika da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, sai Allah ya ce ma Jibril, Allah yana son wani, ka so shi. Sai Jibril ya so shi, sai ya kira a cikin mala'ikun sama ya ce Allah yana son wani, ku so shi. Sai su so shi. To sai wannan sai ya sa masa kabuli, karbuwa a cikin zukatan mutane a bayan ƙasa. Idan Allah ya ƙi mutum kuma, sai Allah ya kira Jibril ya ce Allah yana ƙin wani, ka ƙi shi. Sai Jibrilu ya ƙi shi, sai ya kira mutanen sama, mala'ikun sama, ya ce musu Allah yana ƙin wani, ku ƙi shi. Sai su ƙi shi. Wannan ƙin ƙiyayyar sai ta sauko a matsayin wato a karaha a cikin zukatan mutane. Yanzu mutane ba sa son sa, ba sa yi kawai. To shine wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, babu mai girmamawa a gare shi. Saboda haka mutum yana neman daraja a nan duniyar ma, a nan duniyar ma ya neme ta wajen Allah. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wato daraja, ya bashi karama. Na ganin tunda muna sai mu amsa tambayoyi, ko da guda biyu ne, tunda muna da kamar minti 4 ko? Eh, cikon tambayar jiya, tambayar cewar wato idan mutum an yi maganar cewa kada mutum ya ce zai gwada Allah, kada mutum ya ce zai gwada Allah ya gani, shin Allah kuwa zai yi haka din, yana yi din kamar yadda ake cewa? To shine aka tambaya mutum idan aka ce ga waɗansu ayoyi, waɗannan ayoyin ana samun kaza in an karanta su, ko ana samun waraka da kaza in an karanta su. To idan mutum ya ce to bari ya gwada ya gani, wannan ma yana cikin gwajin, yana cikin gwada Allah. Shine jiya nake cewa a wato mutum a in dai ya ce zai yi ba tare da yaƙini ba, to wannan ya fada cikin wato gwada Allah ɗin. Domin gwada Allah shine rashin yaƙini, rashin yaƙini. Amma idan mutum ya yi da itikadin kan cewa to a wannan ya shiga cikin asali sananne na shari'a, shine kan cewar wato Allah ya ce ma Alkur'ani hudan wa shifa, wato shiriya ne kuma waraka. Saboda haka in waraka ce da ko ina na Alkur'ani aka ce wannan ayar wanda ya karanta ta yana samun wato tana maganin kaza, ko tana samun ana samun waraka daga kaza. To idan mutum yayi ya karanta da wannan yaƙinin cewa yana tawassuli da ita kan Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya samu warakar, to wannan ya halatta. Sai dai kamar yadda malamin mu Sheikh Muhammad al-Mukhtar yake faɗa akan wannan, wato kowane mutum yana da wato hasiyarsa. Wani ayar da zai karanta da za ta sa masa yaƙini ba kamar yadda wani in ya karanta wannan ayar ba. To kuma tunda ba abu ne wanda ya samu tushe daga wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa wannan ayar tana magani kaza, kaga kamar Fatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma adraka annaha ruqya, ya faɗi cewa ita ruqya ce, kaga wannan ta zo. To amma sauran sai dai mutum wato yayi wato da raja'i, yayi raja'i. Shi yasa ne ma har shi Sheikh Muhammad al-Mukhtar yake cewa kada mutum ya rinka cewa mutane a karanta kaza, a karanta kaza, in ba ga abin da yake yana da tushe a cikin abin da ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna ba. Amma kai ba laifi akan kanka, saboda ka ga tasirantuwa da kake da wani ɓangare na Alkur'ani, kana tawassuli da shi akan wata buƙata, kamar ayoyin da Allah ya ambaci sakina a cikin Alkur'ani, ka ga kan cewar idan kana cikin damuwa ko kana cikin kunci, in ka karanta su, a kace bar ka karanta su, kai tawassuli da karatun su kan Allah ya baka nutsuwa, ya yaye maka damuwa, babu laifi akan wannan. Amma kar kai bar ka ce bari in gwada. In ka ce zaka gwada, to kana gwada Allah kenan, babu yaƙini. Domin shi ko Allah wannan abu ne na ibada, da kowace ibada tana buƙatar ikhlasi da kuma almutaba'a.
Kamar ayoyin da mutum zai karanta akan wasu bukatu, a ga bukatun sun biya, wani zo da matsala irin wannan zai iya ce da shi.
Na'am. Eh, to wannan shi din ne, ni dai gaskiya bana ganin akwai laifi ka karanta ka gaya mutum, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata an yanfa akahu falyaf'al, wanda zai iya taimakon dan uwansa ya taimaka masa. Amma gaskiya malamin mu Sheikh Muhammad al-Mukhtar yana tsanantawa akan wannan, yana cewa kada ka yi dan kai ya zama to tashri'i, kamar kana shar'anta wani abu ne. Eh, kada ya zama to kana shar'anta wani abu. Amma kaga ai da yawa salihan mutane ai duk sun yi irin wannan, kamar Abu Darda Addu'ar da yake yi cikin dare ba ma'athura bace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Malik ya ruwaito ta a cikin Muwatta don mutane su sani kuma su faɗe ta. To saboda haka babu laifi in ka gani ka ce ma mutane ce a karanta, mutum ka karanta waɗannan ayoyi. Na'am. To sai wannan ya ce Allah ya ƙara dakta da an ma lafiya. Dakta, mutum ne zai tashi daga barci da janaba alhalin ya yi sahur garau ya kwanta, haka kuma bai tsinci kansa cikin mafarki ba. Shin dakta, wanka zai rinka yi idan ya tsinci kansa a wannan halin? Kwarai, wanka zai rinka yi, domin kuma azumin sa yayi, duk da yake ya yi ishara ga sahur domin ya nuna cewa cikin azumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka rubuta daga hadisin Ummu Salama da Aisha, yana wayewar gari da janaba a jikinsa, kuma janabar ba ta mafarki ba, sannan kuma ya yi azumi. Wato janabar da shi ne ma ya sababin zuwanta, shi ne ya sadu da iyali gab da lokacin da wato har lokacin alfijir ya fito bai riga ya yi wanka ba, kuma wannan ba zai saba da azuminsa ba. To kaga wannan ishara ne ga cewa to ina kuma ga wanda janabar tasa ta zamanto daga abin da yake bashi da iko a kai ne, shine abin da ya zo masa a cikin bacci. A haka bashi da iko. Idan abin da kake da iko wannan ya sa ka kayi wanka kuma azumin ka ya inganta, to min babu aula abin da baka da iko sai kai wanka, sannan kuma ka ci gaba da azumin ka, azumin ka yayi, babu wani tangarɗa a cikinsa. To sai tambaya ta biyu, wannan kuma ya ce salam malam, Allah ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Tambaya, dalilin da shari'a ta ce a haɗa sallah hikima shine a cikin wannan lockdown na ga masallacin da suke magariba da isha. Eh, akwai halin da shari'a ta ce a haɗa magariba da isha kuma a haɗa azahar da la'asar, shine in ba za a shiga cikin takura ba. Amma yanzu lokacin da ake lockdown, lockdown da ake yi ba don takura ba ne, don larura ne. Don larura ne. Larura ita ce za ta sa ma jam'in ma ya zamanto kan cewar ba za a fito don aje a yi shi ba. Za a yi ka'idar sallu fi rihalikum ne, kowa ya sallah a gida. To in kwa irin wannan ka'idar za a bi, babu zancen a yi jam'i tsakanin salloli, domin sharaɗin jam'i tsakanin salloli kar ya zamanto wato al'ada haka ake yin sa. Kaga zai zamanto cikewa kenan yanzu wanda suka yi lockdown sati 7, sai ya zamanto kawai suna ta jam'i tsakanin azahar da la'asar. Bayan kuma wajibi shine kar a fito a yi sallah a cikin jam'i, domin cakuduwar shine ake ganin zai zama yana daga shine sababin da zai kawo yaduwar cutar. Kowa ya zauna ya sallah a gida. In ka za ka yi sallah a gida, menene takura da za ka ji in ka yi sallah azhar sannan ka zo ka yi sallar la'asar? Ballantana a ce za ka haɗa azhar da la'asar domin hikimar ɗaukewar takura da matsi. Babu wani matsi. Saboda haka wannan a lokacin lockdown ba zancen a ce za a yi amfani da rukhsar cewa a yi jam'i tsakanin salloli. Wallah Allah maɗaukakin sarki shine ya fi sani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارحمنا واكشف ما بنا من الضر والوباء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء واكشفه عن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين، واجعلنا في جوارك من شر هذا الوباء وقنا من سيئات آثاره، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم ارفع هذا الوباء بالمرض في هذه المدينة يا رب العالمين. اللهم سلم هذه المدينة وسائر البلدان المسلمين. اللهم سلمنا وسلم سائر البلدان يا رب العالمين، وارفع هذا الوباء عن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.